Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ca ne ke Kairat, da Allah ƙyale ni, kar ki sa min wasuwasi akan mijina. Bar wannan magana. Ni tambayar ki zan yi, wai da gaske ciki ne da ke Kairat? Rufaida ta faɗa min. Kairat ta ce shi ne mana. Wallahi na je asibiti in gaya miki ana duba ni. Aka ce ciki ne da ni na wata 4. Yau ma na ƙara komawa asibitin, da wuri dai na dawo. Kalar tausayi ne na ce ai ciki na ɗoruwa, ya aka kika riga ni samun ciki? Ayo ni ina zan sani, abu daga Allah, cewar Kairat. Na ce na farko dai na girme ki Kairat, abi ɗina gashi kalar nagarta da ƙarfi, ko a ido ka san Allah ya yi gwarzon namiji a nan. Amma wannan ɗan miji naki yaro da shi kuma wani lange-lange da shi kalar shawara. Ta ya aka yi kuka riga mu samun ciki? Dariya Kairat ta dinga yi ta ce wallahi kin ci min mutunci Raudat. Abun ai na Allah ne, abun ai na Allah ne, ba a nan take ba. Kin san Allah Kairat, tsoro ya fara kama ni, shiru ni ban samu ba, ina tsoron dangin miji fa. Kar su samun jaraba, cewa za su yi bana haihuwa ya ƙara aure. Daga na yi shekara 1 zuwa 2 za a fara gulma. Ku dai taya ni da addu'a Allah ya kawo min nawa ni ma. Amin, cewar Kairat. Mun daɗe muna hira na ji wayata ta yi ƙara. Ina dubawa na ga Abid ne. Murya na rage ƙasa-ƙasa sannan na yi sallama ya amsa. Kina ina ne har kusan magariba? Na dawo ba kya gida. Ka manta na ce zan je wajen Kairat? Ina gidanta yanzu nake son dawowa idan na yi sallar magariba. Kin daɗe a can fa, tun ƙarfe 2 kika gama lakca, amma sai kin yi ma sallar magariba za ki taho? Na dawo gida ko abinci ban ci ba kina ce min wani sai kin yi magariba? Ni ban amince ba. To ga ni nan zan dawo yanzu, ka yi haƙuri. Da sauri na figi mota ta, Kairat tana Allah ya kawo naki rabon. Ina komawa gida ne fakin na shiga falo. Nan na iske shi sanye da tirikwata da riga armless yana kallo a falo. Kallo na yi sama da ƙasa ya ce yanzu da wannan shigar kika je har school? Ban gane ba, me ya faru da shigar ta? Gashi nan kin sa material mai kyan gaske. Kalli ɗinkin ya ɗame ki riga da siket. Kalli fa mayafi. Na ce kalli fa mayafi na har ƙasa baby. To takalmi mai tsini fa. Salon wasu mazan su ji takunki su kalle min ke. Wa zai kalle ni? Duk 'yan matan da ke school ɗin a rasa wa za a kalla sai ni? To kin san yadda kike ne? Ya Kairat ɗin? Tana nan lafiya, na furta tare da ajiye handbag ɗina da mayafina na zauna a saman cinyarsa. Sannan cikin narkakkiyar murya na ce ya ofis ɗin, ka dawo lafiya? Lafiya alhamdulillahi, ya furta. Miƙewa na yi na ce to bari in shiga kicin in samo maka abinci. Na bar shi yana kallon labarai. Abinci na fara shiryawa lafiyayye mai sauƙi. Ƙamshi yana tashi na abincin. Ina kicin ɗin ya shigo ya iske ni, tare muka yi girkin da shi yana taya ni har muka gama. Wanka muka yi tare da sallah sannan muka zauna a dining tare da ciyar da junanmu. Muna hira mai daɗi. Washe gari Saturday ranar sai ga Rufaida da yamma ta zo. Ina saman cinyar Abid a kwance muna wasanninmu. Muka ji sallamarta ta shigo. Zumbur na miƙe na ɗan ji kunya da tsoro. Manyan baƙi, ya na ganki ke kaɗai, ina yaran fa? Suna gida wajen mami, na kai su hutu. Gaskiya da kin taho mana da su, cewar Abid. Zama tai suka gaisa da Abid, ni ma na gaida ta sannan muka haura sama da ita. Bedroom ɗina muka shiga. Na san dole ta yi min tsiya, muna zama saman gado ta ce Raudat amare, wannan jikin naki Abid yana more shi. Ko yaushe kina kwance akan cinyar shi ke ko gajiya ba kiya yi? Ai na kama ku da na shigo dai. Dariya ne na ce za ki fara ko? Kamar wasu kwarata, muna da aure fa, ina ruwanki? Kallon ƙurilla Rufaida take mun. Ta ce Raudat kamar kina da ciki, wannan irin kyau haka da kike ƙarawa kullum. Wai me Abid yake baki ne haka? Ke ai kya gama, na furta ina cewa ya school ɗin? Normal, har na matsu na gama na fara aiki na kwashi naira. Mujahid zai ga rashin mutunci. Wai guy ɗin nan dan shi yasa na a school Raudat sai wulaƙanci. Ban isa na yi magana ba sai ya ce zai hana ni zuwa school ɗin.
Sukul ɗin dole ne? Haka nake lallaɓa shi kafin lokaci na ni ma yayi. Ina ganin sa shiru-shiru, ashe haka yake da fuska kamar agwaluma. Rufaida dariya ta ce, "A'a wallahi ƙarya kike, mijina kyakkyawa ne. Wannan ai wulaƙanci ne, Raudat." Mun daɗe muna hira sai yamma Lis ta koma gida. Bayan sati 4 na fara amai ya ƙi tsayawa, ba shiri Abid ya ce na shirya mu tafi asibiti. To na furta tare da shiryawa muka je private hospital. Likita na karantawa Abid ke damuna ya sa aka yi min gwajin fitsari. Muna zaune ya rubuta result ya miƙa wa Abid ya ce, "Matarka tana da ciki na wata 2 da sati 3." Murna ta sa na saki ihu kaɗan saboda dama tsoro nake ji ko ba na haihuwa. Godiya na dinga yi ga Allah a raina ina murna. Abid farin ciki ya sa bakinsa ya ƙi rufuwa. Ko da muka shiga mota rungume juna muka yi, mun daɗe a haka muna murna. Kafin ya ja mota muka bar asibitin baki ɗaya zuwa gida. Muna dawowa muka dinga murna. Na dinga murna na ce kar ka faɗa wa kowa sai dai a ga ciki ya fito. Abid ya ce ni ma na fi son haka a sha mamaki. Bayan sati 2 Sarki da suka mata suka kawo mana ziyara har gidanmu, sun je da 19 ta arziki sannan suka wuce Kano gidan Dadi. A ranar suka koma garinsu. Mu ma ba mu fi wata ɗaya da zuwa ba muka shirya muka je har can. Kwanan mu 2 muka dawo Kano gidan Dadi. Muna yin fakin muka hango Laila da Faruk suna soyewa. Mun yi missing ɗin Umma, da gudu na shiga falon. Tana kicin ƙamshin girkinta ya cika falon. Wahida tana zaune tana goga mata kuɓewa ɗanya. Sannunku da zuwa, ta furta da fara'a. Umma ta fito da sauri tana, "Wa nake ji kamar su Abid ɗina?" Mu ne Umma, na furta ina dariya. Zama muka yi muna ta kallon Umma har kunya Umma ta ji. Ta ce jiya Hamisu ma ya tafi, kwanansu 3 a nan. Gaisawa muka yi da Umma muna ta kallonta da yadda ta yi wani haske da ƙiba ta ƙara wani kyau. Ƙuruciyarta ta fito, ga wata atamfa da ta sa ɗinkin ya haɗu kamar 'yan mata. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ashe haka Umma ta iya ɗaukan wanka. Ta koma irin manyan hajiyoyin nan matan masu kuɗi. Ga wani ƙamshi da Umma ke yi na musamman. Kowa ya ga Umma ya san naira da hutu sun zauna mata. Dadi muka hango yana saukowa daga sama cikin shadda 'yar gaske sea green. Yana ƙamshi. Ganin mu yasa ya faɗaɗa fara'arsa ya ce, "Ba sanarwa." Murmushi muka yi, shi ma ya zauna muka gaisa, ya tambayi su Abba. Ya tambayi su Abba. Na ce suna lafiya. Ya ce zan fita sai na dawo ma haɗu. Muka ce to Dadi. Gani muka yi ya kalli Umma ya yi hanyar waje. Hijab ɗinta da ke kujera ta saka ta bi bayansa, ashe rakiya Umma za ta yi. Haka ta raka shi ta damu dai dariyar mu muke ɓoyewa. Wahida ta kalle mu ta ce in dai su Dadi ne sai kun gaji da gani. Ai kullum salo ake yi a gidan nan. Su wai wayo suke mana kar mu gane. Ba su san tuni mun gano ba. Dariya muka yi muna ta hira, Laila da Faruk suka shigo aka gaisa aka hau hira, sannan Faruk ya ce ya wuce Kedi. Kwanan mu 3 a Kano muka dawo Kaduna tare da Wahida da Laila. Za su yi mana sati ɗaya su ma. Washe gari ma sai ga Nadiya ta zo ita ma muka haɗu gaba ɗaya a gidan. Tunda suka zo bana girki ko ɗaya, su suke yi. Mun sha labarin duniya, an yi wasa da dariya, idan muna hira haka muke cika gidan da surutu. Haka unguwa kullum sai mun fita yawon zaga gurare da gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Yau shiri muka yi muka tafi salon abinmu. Lalle aka zana mana da gyaran gashi, mun yi kyau sosai. Abid ne ya ba mu kuɗin. Ba ƙaramin kyau muka yi ba. Da na dawo Abid santi ya dinga yi, ya riƙe hannayen da ƙafafuwana yana ta kallo. Ya ce me yasa ba kya yi? Kana so ne? Sosai ma. Insha Allahu zan na yi koyaushe daga yanzu. Su Wahida suna ta jira na hirar dare da muke yi a falo suka ji shiru. Abid ya hana ni zuwa. Ta yi kwalliyar ai shi aka yi wa, saboda haka ba inda zan fita wata hira. Su Wahida sun sa kiɗa a sifika suna cashewa, sun cika gidan da kiɗa. Na ci uwar gayu cikin ƙananan kaya, wani tight trouser na sa fari da riga. Kayan sun kama ni sosai sun mini kyau. Ga gashina na sako shi har gadon baya. Na fito ina ƙanshi sai wani kirari su Wahida ke mun, suna mun hotuna suna ta tiƙar rawa. Abid ya dawo a kunyace suka koma ɗaya falon ba tare da sun kashe kiɗan ba. Dariya muka yi kawai na rage volume ɗin na miƙe. Bi na yake da mayan kallo.
Rungume shi ne a jikina ina mishi sannu da zuwa. Hannunsa na ja na ce zo mu je ka yi wanka sai ka ci abinci. Ya ce kin yi kyau pretty. Ido na lumshe ina murmushi na sake fari da idona. ‘Yan mata na ya furta ya ɗauke ni kamar jaririya muka wuce ɓangaren shi. Bayan su Wahida sun gama kwanakin suka koma gida. Ban daɗe ba laulayin ciki ya dame ni. Daga kwanciya sai bacci haka nake daurewa ban fasa komai ba. Ga Abid yana yawan fita ƙasashen waje saboda business ɗinsa. Ganin ba ni da wata lafiya ya rage sai dole in ta kama shi yake fita. Yanzu Alex ogansa a da wanda suke gyaran rediyo, Abid ya san irin amana da halayen masu kyau irin na Alex. Shi ya ɗauko yana aiki a ƙarƙashinsa. Zuwan Alex ya taimaka wa Abid matuƙa saboda Ibo sun san kan harkar neman kuɗi. Alex yake yawan turawa harkokinsu kuma sauran yaransa na da amana, suna aikinsu tsakani da Allah. A haka ma sai da Abid ya ɗauke ni muka je Dubai sati 3 muka dawo. Bayan wata 3 muka sha bikin Laila da Faruk, Wahida da Dr. Usman ɗinta, Nadiya da Sabon Abid. Mun sha biki mun more, kowacce an kai ta gidanta mai kyau. Cikina ya fito sosai, na je gidanmu wajen mami, kunya ta kama ni, ciki ƙato na rasa yadda zan yi. Cikina ya cika wata 9 yau da yamma na fara naƙuda. Na fara kuka babu wata dauriya na shiga kwalawa Abid kira. Ya fito da sauri ya iske ina kuka dafa da marata ina cewa wayyo zan haihu. Abid haihuwa zan yi. Wayyo Allah na. Ina ta kuka. Ina ta kuka ina dafa da marata. Ga gadon bayana ya riƙe. Allah sarki Abid duk ya ruɗe ya kira Aimana da Rufaida a waya ya ce su haɗu a asibiti. Raudat na naƙuda. Aimana ta sanarwa maminsu. Nan mami ita ma ta hau shirya. Ta gigice ita ma ta yi alwala ta tada sallar nafila tana addu'a Allah ya sauƙi Raudat lafiya. Inno gyalenta ta figa ta bi bayan su Aimana zuwa asibiti. Abid kasa jan motar ya sai maƙwabcinsa da suke mutunci ya sa ya yi driving ɗinsu. Shi kuma yana baya tare da ni ina ta kuka. Ina ƙara ganin darajar mami a idona. Yau zan ci gaba da girmama mami na wanda bai bi uwarsa ba dole ya taɓe. Abid tausayi na ya kama shi kamar zai yi kuka har muka ƙarasa asibiti. Ba mu daɗe da zuwa ba Aimana ta zo sai Rufaida da Inno su ma. Mami tana idar da sallah ta kira Fadila a waya ta ce Raudat tana asibiti. Naƙuda take yi, ki shirya ki je ki gano min ita. Ita ma Fadila ba shiri mijinta ya kai ta a mota. Abba kuwa yana ji shi ma hankalin shi ya tashi sai addu'a. Abid yana asibiti ya kasa zaune ya kasa tsaye yana cikin damuwa matuƙa. Ko Umma ya manta ma bai sanar mata ba, hankalinsa duk baya jikinsa. Yana zaune a waje Fadila ta shigo ta iske Abid ya rasa inda zai sa kansa. Ya tashi tsaye sai ya tashi tsaye sai ya koma ya zauna. Ganin Rufaida ta fito daga ɗakin Raudat da take ciki tana kuka, Abid ya sake kara ya ce menene? Rufaida tana kuka ta ce Raudat ce ta suma yanzu kamar ta mutu. Abid kawai sai hawaye ya fara fitowa daga idonsa. Fadila ta shige ciki ita ma hankalinta a tashe. Ta iske na farfaɗo har ma kan jariri ya yo waje. Minti kaɗan na haifo ‘yata mace ƙatuwar gaske kyakkyawa lafiyayya. Ina haihuwa jini ya ɓalle min, na zubar da jini da yawa inda na ci gaba da suma. Fadila ta fito ita ma tana kuka da Aimana duk kuka suke yi. Abid ya sake firgita hawayensa ya ci gaba da zuba kamar mace. Fadila ta ce ta haifi mace lafiya amma jini take zubarwa, jininta ya ƙare, likita ya ce sai an ƙara mata jini da gaggawa. Abid ya ce a ɗibi nawa iri ɗaya ne da nata. Wata nas ce ta fito da sauri tana cewa a nemo mutane a sauri a ƙara mata jini shi take buƙata. Abid ya ce jininmu iri ɗaya ne a auna a sa mata. Ok maza ci abinci. Abid Maltina da madara ya sha da ƙwai guda biyu dafaffe sannan ya wuce wajen gwaji. Cikin gaggawa aka gwada lafiyayye ne kuma iri ɗaya da na Raudat. Nan take aka ɗibi leda ɗaya aka saka mata. Inno ce ta sa Abid dole ya je ya ci abinci lafiyayye saboda an ɗibi jininsa. Bayan jinin da aka sa mini ya ƙare farkawa ne da surutai da sumbatu iri-iri na mutumin da ya samu canjin jini a jikinsa. Abid dai ya yi wani zuru-zuru da shi ya shiga tashin hankali mai tsanani. Addu'a kawai yake yi Allah ya ba wa Raudat ɗinsa lafiya, Allah ya tashi kafaɗarta.
Haka aka bani Maltina da madara na shanye kuwa, sannan aka samu damar sawa na yi wanka tare da gasa jikina. Kasawa ne kasancewar ba ƙarfi a jikina, sai Inno ce ta yi min. Na gasu sosai sai da na yi kuka sannan ta yi min wanka da sabulu mai ƙamshin gaske. Kaya na canja, Inno ta wanke wancan wanda na cire. Ɗakin hutu aka canja min tare da jaririyata. Sai lokacin aka bar mutane suka shigo. Abid yana tsaye ya kasa zama, ana za a iya gani na. Ai da sauri ya shigo ya iske ni kwance. Na yi wani shame-shame, ba ni da ƙarfi ko kaɗan. Idona a lumshe. Shi ma ko jaririyar bai gani ba, ta ni yake yi. Hannuna ya riƙe cikin nasa tare da zama a gefe na. Inno ta ce, "Inna lillahi, daga haihuwa? Kai haka za a yi da kai tun ba a je ko ina ba? Jaririya za ka gani ka fita. Mu a zamaninmu ba haka ake yi ba. Miji ma bai isa ya nuna ya damu da matarsa ba ko 'yarsa. Amma kai ka zo daga haihuwa ka wani riƙe mata hannu har da riƙe ta. Wannan ai rashin kunya ne da fitsara." Murmushi na yi. Abida ya ce, "Ka ji tsohuwa, to mu zamaninmu daban, miƙo min ‘yata ne mata addu'a." Salati Inno ta sake saki ta ce, "Wallahi ba zan iya zama da ku ba, in dai haka za ku yi ni tafiya ta zan yi gida. A ce ba kunya ‘yarka ma kake kira?" A hankali ni ma na ce, "Inno, wai mene haka? Ki ba mu ‘yarmu, duk wahalar da na sha amma kin hana mu mu ga ‘yar." Kunya ce ta kama Inno ta ce, "Yau na shige su. Ku karɓa a barku." Ba kunya Abid ya karɓo ta da sauri, Inno ta yi waje aka bar mu daga ni sai Abid. Wani kallon so da ƙauna muka yi wa junanmu muna murna da farin ciki. Ce, "Wai wannan ƙatuwar yarinya haka? Ai dole dama ki sha wahala. Kin yi ƙoƙari, sannu Raudat." Ido na lumshe ina murmushi na ce, "Alhamdulillahi." Ya ce, "A saura kaɗan zuciyata ta buga saboda halin da kike ciki." Hannunsa na riƙo na ce, "Yanzu jininka ne ke yawo a jikina, jininmu ya zamto ɗaya. Ashe blood group ɗinmu ɗaya. Mene mene ma ba zan baki ba, my wife. Gaba ɗaya na naki ne, ke dai Allah ya ƙara miki lafiya, my life." Da amin na amsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.